Akoski Zamani ne. Oye zigi, oye baby zigi.
Sunana Muhammad Sunusi, waɗanda aka fi sani da Akoski Zamani, aka Yaran Hausa. Eh, ni mawaki ne, ina harkar waka kuma ina organizing show. Abinda nake yi kenan gaba daya. Eh, gaskiya zan iya cewa estimately na fara waka tun 2008 na fara waka.
Na zo ki duba soyayya.
Eh to, gaskiya ina da yawan waƙoƙi da yawa, akalla ba ƙasar ba, ban san iya adadin waƙoƙin da ne ba, amma dai zan iya cewa a cikin waƙoƙina na fi son waƙar soyayya, ita ce bakandamiya ta gaskiya. Eh to, soyayya waƙa ce wadda ta shafi rayuwa, irin kamar kai artist ne da wani ƙalubale da ake fuskanta a arewacin Najeriya. Kamar zan iya cewa idan kana mawaki ko da yake harkar fim, idan kana son yarinya zaka aure ta, iyayenta za su iya cewa ba za su baka ba, ko kai mawaki ne ko kai dan fim ne, a wurin saki ne da kai ko wani abu dai makamancin haka. So na yi waƙar soyayya domin irin waɗannan iyayen da suke kalubalantar mawaki da dan fim. So shi yasa nake ƙaunar waƙar soyayya, ita ce bakandamiyata gaskiya.
Ko da safe ko da dare.
Eh, kamar yadda kuka sani, kamfanin Sautin Arewa Award kamfani na ne, ina bawa mawaka da 'yan film, entrepreneurs, models, fashions award. Kamfanin Sautin Arewa kamfani na ne wanda ni ne CEO din shi, ni ne the founder of Sautin Arewa Entertainment, wanda nake bawa mawaka da 'yan film da 'yan kasuwa da entrepreneurs da models award. Kamfani na ne.
Sai ku biyo ni ya ku karkada kunna.
Show din Sautin Arewa, gaskiya ni dama ina organizing show ne domin arewacin Najeriya ake motsi, ake samun turn off da artists mu. Ba wai I'm after the money ba. Honestly, ni I'm not after the money, amma alhamdulillah sakona ya je gurin artists manya kuma da ƙanana. Na yi reaching target ɗina kuma alhamdulillah ma na samu riba. Exactly, ban faɗi ba. A gaskiya dai bani da aure gaskiya, I'm a single, ban da aure gaskiya. Ai zan iya cewa I prefer rice and beans, shinkafa da wake na fi so gaskiya abinci.
Tunani na zama zauna da waki duba soyayya ta.
To gaskiya ba wai iyaka show muke yi ba a Sautin Arewa. Kamar yadda kuka sani, akwai Sautin Arewa Entertainment, sannan kuma akwai Sautin Arewa Foundation, waɗanda muke taimakawa less privilege, waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, kamar irin almajirai, irin nakasassu haka. Wani lokacin muna zuwa irin makarantu mu sassai butoci mu je mu kai. Wani lokacin muna zuwa islamiyu mu dan kai musu dan wasu abubuwa. Muna samun marasa ƙarfi dai, muna taimakawa sosai. Muna da foundation waɗanda muke taimakawa marasa ƙarfi, ba iyaka show muke yi ba.
Aure ki mu zauna a tare ni da ke a cikin ɗaki.
To gaskiya sakona zuwa ga 'yan fim da mawaka na arewacin Najeriya shine dole mu tashi, mazanmu da mata, mu mara junanmu, as in we supporting each other, domin muna da a lot of things da za mu going through. Kamar yadda kuka gani, arewacin Najeriya, we are going far, honestly. So muna buƙatar mu dage mu ci gaba da son junanmu, muna ƙarfafawa junanmu gwiwa, irin we can make it. Amma in dai ba za mu ƙoƙari mu zubar da wasu faɗace-faɗace da wasu matsaloli da ake fama da su a arewacin Najeriya, kamar kai kana harkan waka ina beefing ɗinka, ni ina harkar fim ina beefing ɗinka, wai dan you are well known ko ka samu stardom fiye da ni. Ina ga idan muka zubar da irin wannan abin, let's love each other, we are heading to the place that we are irin we za mu je gurin da is beyond our expectation. So we need to love each other. Ya kamata muke son junanmu, kuma insha Allah in muka bi wannan hanyoyin za mu kai ga inda ba ma tunani. Wannan shine sakona zuwa ga mutanen arewa. Sannan kuma ina ƙara kira ga mutanen arewa, insha Allah 2020 ɗin nan muna da wani concert da za mu ƙara yi a ɗaya kamfanin mu kenan, Arewa Talents, wanda za mu yi a wannan ba da daɗewa ba.
Ina zama zauna ga waki duba soyayya.
Eh, duk wanda yake nema na akan waƙar aure ko wani programs haka wanda ya shafi harkar entertainment, zai iya tuntuɓa ta a social media na da nake yi, kamar Instagram. In kai following ina Instagram, za ka ga @YaranHausa, za ka iya tuntuɓa ta ta nan. Sannan kuma za ka iya bin page ina na Facebook, in kai searching Akoski Zamani, nan ma za ka gani. Sannan kuma idan za ka iya tuntuɓa ta ta number waya, akwai number waya za ka iya tuntuɓa ta.
So kamar yadda kuka sani, I welcome everyone. Abu ne wanda muke yin shi domin ci gaban arewacin Najeriya baki ɗaya.